إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a yau yammacin ranar Litini. Rajab yau yana 10 ne ko? 10 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 22 ga watan 1 shekara ta 2024. Wannan shine ya zamto darasinmu na farko ko gabatarwa na littafin As-Sihru Khatruhu At-Tahsinu Minhu Kaifiyatu Hallihi. Sihiri, hatsarinsa, yanda ake kare kai daga gare shi, da yanda ake warware shi idan ya faru. Kun yi sa'a, kun yi sa'a, kun yi sa'a. Wannan littafin ya kusa shekara ɗaya a cikin kayana da na samo a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rasa yanda zan yi in raba littafin ko in bayar da shi. Duk in na auna sai in ga bai fita. Sai na sa ma raina zan zaɓi wasu zaɓaɓɓu in musu kyauta, ko zan jira wani gaba da za a yi rauni shaidan ya duka, ni kuma sai in kwashi. To yayi, kuma na gode ma Allah ya zo a daidai. Ga adadin da ke hannunku su kaɗai ko estara ban da shi, ga sunan na baku kyauta. Za mu karanta shi kuma masallaci da na so na yi, amma yanzu ko kun yi sa'a za mu yi da ku. Haka Allah ya kaddara. Don haka nan ina sanar da cewa na kashe karatun Alfiqhul Muyassar, na mai da shi juma'an shi da ya saba. Dama na yi ne don in tausaya muku, in rage muku lokaci, tunda ba ku tausaya ma kanku ba, sai mu je mu tafi a haka. Daga yanzu ku shaida, gwargwadon yadda kuke rauni, gwargwadon yadda zan yi rauni. Da kun ba da rauni, insha Allah zan amfani da damar nima in rage ma kaina aiki, don dama sun mun yawa. Saboda haka ku sanar da 'yan uwanku, in sun yi himma ya rage nasu. In an ci gaba a haka, alhamdulillah, ni ma na samu raran lokaci da zan samu sauƙi na wasu abubuwa. Littafin nan muhimmancinsa ya wuce da kuke tsammani a rayuwar musulmi, musamman gare ku ku mata, musamman gare ku ku mata. Muna wani lokacin da sihiri ya zama ruwan dare gama duniya, ruwan dare gama duniya. Sihiri ya shiga 'yan siyasa, ya shiga 'yan kasuwa, hatta masu addini yanzu suna sihiri. Hatta waɗanda ake ganin su masu addini, wasunsu sun riga sun tsunduma, sun yi nisa a ciki. To saboda haka wannan littafin zai magana akan menene sihiri, zai kawo tarihinsa, sannan zai faɗi hatsarinsa, na biyu zai faɗi yadda ake kare kai, na huɗu zai gaya maka yadda ake warware shi. Sai daga cikin abin da ya ban sha'awa, yanzu nake buɗe wani shafi nashi, sai na gaya masa take da alaƙan sihiri da mata. Haka malam ya kawo shi kanshi mai sihirin, sai da ya bayani a kansa. To so da haka wannan littafi ne da yake ganiyar lokacinsa. Za mu rinka karanta shi a ranakun da muke Alfiqhul Muyassar. Idan ma na ji ina da sarari, za mu haɗa hadda Alhamis zuwa mu kammala shi. Muna kammala shi shikenan, daga Litini, Talata, Laraba tun sama free a wurina. Sai in na ga zan iya samu ku wani littafi, to zan sanar da ku. Amma in na gaba zan iya sa ba, to sun zama ranar hutu. Za mu ci gaba da riƙe waɗannan kwanaki uku a maimakon guda biyar da muke yi, insha Allahu ta'ala. Wannan gabatarwa kawai za mu yi na littafin a yau, kun fahimta? Gobe Talata insha Allahu za mu shiga cikin karatun littafin har zuwa jibi Laraba. A Laraba idan Alhamis ina da lokaci, zan sanar da koran Alhamis ma mu dora daga inda muka tsaya, saboda ina so mu kammala littafin, kuma insha Allah ba zai ci lokaci mai yawa ba. Darussa nawa muka yi a Adabu Talibul Ilm? Ya kai 20? To kafin dai Ramadan insha Allah ina fatan mu gama shi. An fahimta ko? Yawwa. Malamin da ya rubuta littafin shine Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim. Wannan malamin ya bar riga mun san shi, mun yi littafan shi kaca kaca. Adabu Talibul Ilma da muka yi nashi ne.
Don haka ba mu buƙatar mu yi ta'arifin wane ne shi, kuma karanta muƙaddiman kawai sai mu taƙaita insha Allah. Gaskiya ku gode ma Allah, wallahi littafin ne da kasan tsokan jikina nake yanka ina ba ku kallon shi kaɗai na faranta min rai. Ashe ko Allah ya za mu karanta da ku. To Allah ya ba mu ikhlasi kuma ya taimake mu wurin aiki da abin da za mu karanta. Malai ce bismillahir rahmanir rahim. Wannan ma mun sha bayaninta. Al-muqaddima shi ma mun sha bayanin shi a karatukan mu a baya. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Duk wani wanda ba Allah ba yana cikin talikai. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin, tsira da aminci su tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, da alayensa wanda iyalansa suna ciki, wa ashabihi, da sahabbansa, ajma'ina, gaba ɗayansu. Da wannan mukaddima malai nuna shi ahlus sunna ne, baya zagin sahabbai, baya cire wasu daga ciki. Amma ba'du, Malam Alqasim ya ce bayan haka, fasihiru, shi fa sihiri da kuke ji ana faɗa, min mubiqatid ɗin, yana daga cikin abin da ke halaka addinin mutum. Kun sa Allah sallallahu alaihi wasallam as-sab'ul mubiqat, kun tuna hadisin? Kun nisanci abubuwa bakwai masu ne halakarwa. To sihiri na halaka addinin mutum. Duk ko wanda bai da addini, ba shi ba Allah, ba shi ba aljanna. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min mene? Min al-khasirin. Duk wanda bai da addini asararre ne, bai da aljanna, bai da Allah, don Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam. To don haka duk wanda ke sihiri ba shi da Allah, ba shi da aljanna. Wannan shine taken duk wanda yake sihiri. Kuna jin wannan? Yawwa. Wa min mu'awil hadmil mujtama, kuma sihiri yana da min mu'awili, yana daga cikin abubuwan da ake neman taimako da su, wanda da an aka nemi taimako da su ɗin ake hadmin mujtama, a rusa society, al'umma. Sihiri na da gaske abin da ake amfani da shi a rusa al'umma, ya zanto gaba ɗaya ta shiga fushin Allah. Wa tafarruqil usra, sihiri har wa yana daga cikin abin da ake amfani da shi a raba asalin family, a raba miji da mata, uwa da ɗanta. Haka nan kaga uwa na ƙin ɗanta, abin da hankali bai taɓa ɗauka kaga yana faruwa. Ɗanta ne amma sai tsinuwa, sai ƙiyayya, sai rashin jituwa, an riga an yi sihiri tsakaninsu. Ina fata an fahimci wannan, wanda wannan sanannen abu ne a wurinku. Kun san abubuwa da yawa ko kun ji abubuwa da yawa wanda ko ba mai misali ba, kowa a nan kila zai iya kawo misali ɗaya, biyu, guda uku wanda ya taɓa ji ko ya gani wanda ya haifar da irin wannan. Ko ka ga ba a raban ba, yana son ta, tana son shi, da ya matso kusa da ita sai ta rinka jin wari ko ya rinka jin wari ko faduwan gaba ko na makamancin wannan, ko tsoro. Akwai wanda ana zaune kawai zai kalli iyalinsa a jiya yanka ihu, me ya faru? Ya ce halittanta ne ya canza, sihiri. To duk me wannan shi yasa malai buɗe ya ce ka sani jahannama balbal ita ke jiran mai yinsa, ba mutum ba Allah. Wali bu'di ba'din nasi an rabbihim, kuma saboda nisan da mutane suke da shi daga barin ubangijinsu, sihiri na haifar da wannan. Wa admi ridahum bima kutiba lahum, da kuma admi rashin ridahum, yardan da mutane suke da shi, bima kutiba lahum, na daga abin da Allah ya rubuta musu, aw li ghairihim, ko ya rubuta ma waninsu. Wani kawai bai yarda da shi Allah kaddara ba kai zaka samu ba, shi kenan bai da sukuni, dole shi sai ya samu, ko ba zai taba samu ba sai dai ya samu kasan kabari da azaban jahannama. Saboda har a wata hatta mutu ba ta samun ba, Allah bai ce nata ba ne, amma tana can bata tsaya ta yadda da kaddara ba, ko bata Ubangiji ya fushi da ita. Aw li ghairihim, ko ga waninsu, dan me wance kaza, duk yanda za a tsaida da wance a hana ta kaza, ko a tsaida ɗanta, ko a tsaida kasuwarta, ko a tsaida kaza nata. Wasu haka suke, ba su da kwanciyar hankali in sun ga waninsu yana ci gaba. Wali taghalghulil hasad, kuma saboda tafarfasa, taghalgal kamar ruwa da kuke sa a tukunya ya ta boiling ɗin nan ya kai 100 degree centigrade ko yana tafarfasa, ka ga wake na fafafafa haka tukunya. To saboda irin tafarfasan hassada da ake samu fi sudurihim, a zukatan masu sihiri, alal akharin, akan yan uwansu. Wannan na cikin abin da ke sa sihiri.
Hasada, dan me wani zai zama kaza, dan me wance za ta samu kaza, dan me ɗanta zai yi kaza, dan me kaza zai yi kaza. Saboda haka rashin wannan abun ya nena ma da ta rasa kowa ko ita ba za ta samu ba, a rasa, a fasa kowa ya rasa. Shine hasada ko mutum ya fatan gushewar ni'ima ga barin waninsa ko da shi ba zai samu ni'iman ba. Malai ce domin wannan laja'u, wannan ya haifar da mutane suka koma laja'u, suka fake. Allaja'u shi ne mutum ya koma bayan wani abu don ya kare shi. Kuna ganewa? Laja'u ila man yuhaqqiqu ma'aribahum, sai suka koma suna fakewa a bayan wanda suke tsammanin boka kenan, wanda suke tsammanin yuhaqqiqu ma'aribahum, zai tabbatar musu da rabautansu. Amma fa wannan abun gaba ɗaya fi za'amihim, a ra'ayantawansu ne, ƙarya ne, ba haka abun yake ba. Aka ji an ce ai wallahi in yi addu'a kamar yankan wuka, bai taɓa yi bata ci ba, to Allah ya riga ya gama fushi da shi kenan. Kun fahimta? Duk mai saɓon Allah da yake ganin nasara a saɓon shi, to a yayi nesa da Allah. Wanda ke saɓon Allah yake ganin matsala, alaman ana so ya tuba, ana rankwashin sa ya gane ne. Yanzu kin gane? Kin fahimta yanzu? Masha Allah. Jama'a kun gane ko? Yawwa. To waɗannan masu sihiri sun koma sun fake a bayan wasu saboda a tsammanin su waɗannan za su iya tabbatar musu da rabautansu za su samu. Walakin sai dai abin da ba sani ba, hanzari ba gudu ba, inda man yufsidu aqidatahum, wannan tunanin na cewa za su koma bayan wasu fake samu biyan buƙata yana faruwa ne inda man yufsidu aqidatahum, ga waɗanda suka riga suka lalata aqidarsu, aqidarsu ta lalace, minas saharati, tun daga su masu yin sihiri din. An gane ko? Zai zo ya tarifin sihiri, shi yasa ba zan ce komai a kansa ba. Zai faɗi meye sihirin a ƙur'ani, a hadisi, haɗarinsa, tasirinsa, duk zai bayani. Wannan littafin ko ba a yi sharhi ba za ka karanta, yana da sauƙin fahimta. To na farko masu sihiri, wal kuhan, da masu ƙulumboto. Alkahin shi ana ya kawo bayani a kan shi. Alkahin shine wanda zai ce a yanka kaza, ko a nemo zakara iri kaza, ko a da kaza da jinin haila. Kun fahimci maganan? Ko in rana za ta faɗi a taka Suratul Kahfi nan rabi can rabi, a karanta a ɗaga murya, ko a tsinto gero ai kaza, ko a huda kaza da allura guda kaza, ko a sa allo a rubutu da jinin al'ada a ƙona shi akan wuta yi kwana kaza sannan a rubuta kaza, ko a ƙulla laya a ce in dai yana jikinki kaza. Kun fahimci magana? Alkahin. Sannan al'arraf, da ɗan duba. Shi al'arraf shi ne wanda za a nemi wani abun da ya ɓoye ce yana wuri kaza, ko kuma ya kalli tafin hannu ya ce kai karki auri kaza. Al'arraf. Ina fata mun fahimta. To waɗannan dukkanin su mu a Hausa bokaye muke ce musu, amma a shari'a an bambance su. Allah sallallahu alaihi ya faɗe sa hadisi: man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taka da kafansa ya je wurin mai kulumboto ko mai duba, mai sihiri ko mai duba, to sa'an da sani ya butulce ma abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwa ya ce lam tuqbal salatuhu 40 yawma ko 40 laila, sai yayi kwana 40 yana sallah, Allah ba zai karɓi sallan ba. Yana fasa yin sallan kuma ya zama kafiri original. To sai malai ce wa hadha kitabun, wannan littafi da ke hannunku wani littafi ne, sammaituhu, wanda na raɗa masa suna da as-sihru, sihiri, khataruhu, haɗarin da ke cikinsa, in ma mutum bai sani ba ya sani, at-tahassunu minhu, sannan kuma ya ake kare kai idan bai samu mutum ba, saboda sihirin gaskiya ne. Kun fahimta? To ya za ki kare kanki? Ya za ki kare kanki? Domin ba a zama haka nan, za ki ta azkar, haka ne ko? Bayan azkar kuma akwai abubuwan da zaki. Ni ban yadda in wata ɗaya ban yi abun karya sihiri ko kariyar sihiri ba a rayuwata. Ina fata kowa ba kwa wannan gangancin. Wata ɗaya ni ba na. Yanzu haka ofis ɗina na tabbatar abubuwan kariya daga sihiri da lalata su ina da su sun fi guda bakwai, saboda ɗan adam mugu ne.
Gwari ya ce ko ya mutu sai an ɗaure shi. An fahimta ko? Ba abin da ka yi ma wani, shi kenan, shi a duniya bai da tashin hankali kamar ka. To kuma Allah da nan gani nan bari, sai dai gaban Allah. Kaifiyatuhu, kaifiyatu hallihi, ya ake warware sihiri? Kun ga at-tahassunu minhu, kariya kafin ya shiga. Sannan kuma in ya shiga, kaifiyatu hallihi, ya ake warware shi? Wannan abin shi ya ja hankali na a littafin. Allah ya ba mu ikon fahimta da aiki da shi, kuma ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu. Fihi, a cikin wannan littafi, in ji malam, tanbihun, akwai faɗakarwa da na yi, lil musulmi, daga yan uwana musulmi, min khatar as-saharati, na daga hatsarin masu sihiri. Shi yasa Saudiyan sun kame sihiri, yanka shi suke yankan rago, ƙwarai da gaske, har lahira za su kai shi. In yaje can ma Allah bayani, in ma ya tuba ta amfane shi a lahira, saboda barin shi a doron ƙasa. Wato ba wanda ke cin nasara a barna sai ya hada da masu sihiri. Duk maɓannatan duniya da kuka sani, galibi suna komawa ga bokaye ne, galibinsu. Wal kuhan, da kuma masu kulumboto, wal murtadihim, da kuma waɗanda suke wato shakka ko masu bi a gare su. Wa nadhirun, kuma wannan littafin na gargaɗi ne. Kun gane ko? Gargaɗi ne, tsumagiyan kan hanya ce, liman afsada mu'taqadahu, ga wanda ya lalata aqidansa, wa sa'a, kuma ya tashi yana ta faɗi tashi, ila sihiri ghairihi, yana ganin sai ma dan uwansa sihiri. Ba abin da ya sa mutum ya sihiri in ba sakarai ne shi ba. Duk inda za ka je a nan unguwar, kar kuma ta taɓa tono a kabari layan da wata ta zo ta birne da kunama da amashi. Na turo muku shi a group ko? Zan ko dawo muku da shi ku ƙara gani. Na'am, Allah ya raba Alhaji wani da hajiya wance da 'ya'yansu. A'a, ka raba Alhaji wani har da 'ya'yansu. To kamar yadda ka raba ma'abocin kabarin nan da rayuwarsa. Ka ji dabbanci da wawanci. Ke yanzu duk an kwashe duk duniya an baki, to ina zaki? Ƙarshe sai kin ci ƙasa kuma ki ci uban bugu, wallahi tallahi. A ci ƙasa, a ci duka, kuma jahannama, inna jahannama kanat mirsada littagina ma'aba. Da bakin fuska wallahi mutum zai tashi ran alkiyama, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Malam, ku kiyayi sihiri, ba alkhairi ko ta minti ɗaya a cikinsa. Allah ya tsare mana imaninmu. Wa fihi sulwanun lil mashuri, kuma akwai mafita ga wanda yake shi an masa sihirin, al mazlum, wanda aka zalunce shi. Za mu bashi da sulale ya fita daga cikinsa a cikin wannan littafi. Wa tariqatun, kuma za mu ba da wata hanya a ciki, li halli sihrihi, ta yanda zai warware sihirin nan, wa ibtalihi, kuma ya lalata shi, ya warware shi yana wani wuri, ya lalata shi yana jikin shi. Kun fahimta? Shi yasa mutum in shi aka yi masihiri, duk ran da ya ji tunanin bari abin da zai lalata sihirin, to ya sauri ya yi. Saboda shi sihiri kamar rai yake, kamar yadda kuka ga ɗan adam yake haka sihiri yake, yana rayuwa, yana girma, yana tsufa, yana mutuwa. Akwai matakin da ake kira ko ba a yi magani ba zai mutu da kanshi ya lalace. To lokacin da kika ji ke abin, to da alaman bai jikinki, bai kusan da ke, yake sauri. In baki ba kika bari ya dawo, to kuma sai ɗauki hankalinki ki kasa yi, ko ki ta jin kasala, ko ki samu wani ki ce saurari abin nan, abin da aka ce kai ƙoƙari kai mun, ta yadda da ya ji ka ce ka bari gobe ki ci, ya ce miki yanzu za a yi. Ana sanyi, wanka da abin nan ke yanzu ba komai, sai ki rufa. Kun fahimci magana? Ai kaza ne in yanzu ni fa raina bai son cin abin nan haka nan, ko zaki amai zaki ci. Dan dama daga cikin alamun ya akwai sihir, abin alamun ibtali sihir din da na sani, wannan kada mutum in ya sha inda sihiri a jikin shi, ɗayan biyu zai faru: ko zai ji jikin shi gaba ɗaya ya mutu, gaba ɗaya bai da ƙarfi a jiki, to akwai alamar sihiri a jikin mutum. Ko na biyu zai amai. Akwai wanda na taɓa ba da ya sha aman da ya wallahi yadda ka san ruwan biro, kaga ink wannan na bayro, wallahi ba za ka yadda daga jikin mutum wannan abu ya fito ba. Ni ne wannan abun kuma na gani. Akwai wanda ne ma wallahi da ya aman haka, aman baki kirin ruwan ink sosai, ink ɗin bayro, wanda ba da ce wannan a jikin mutum ya fita ka yarda. Kuma tun daga ranar shi kenan. Kuma wallahi wani ikon Allah, sai da na kusan gane wanda ya yi sihirin, kawai ne shiru don kada matsala ta tashi ne, saboda karkata kaf sai hankali ya tashi na wancan. Tun da ya ga abraman abin ya karye shi kenan, sai hankalinsa ya tashi, ya rasa yadda zai, sai ƙoƙarin ƙara kawo abin. Shi yasa kar ki zama kamar bola, duk abin da aka baki ki ci, baki da hankali.
Kin ga sihirin ma'kul, sihirin da za a yi ma mutum ya ci, to galibi ko an karya shi sai an yi jinyan jiki. Da haka duk inda kike shakka, bar musu abincinsu. Naman kaza ne, kaji maiya ko? Dole ne kin ci kaza? Bari musu kazan su, ke ci zogale, ki zauna da yunwa ya bi miki. In sun matsa, duk wanda ka ga ya matsa maka sai ka ci abinci baka san shi baka, kiyaye shi. Da wani dalili zai matsa maka? Wani dalili zai matsa maka? Duk waɗannan abubuwan fa kana cuɗanya da mutane sai ka kiyaye su. Shi yasa a cewa yana da girman kai, akwai faɗin, in ma ka bashi bai amsa. Mun san da mugaye cikin ku ne. Ku yi tabbasarar a tafi a haka ya fi sauƙi, ko ba shi kenan ba? Yawwa, shine malam ya rufe ce as'alullah, ina roƙon Allah, an yanfa bihi, ya amfanar da wannan littafi nawa, wa an yasrifa anil muslimina, kuma ya kawar gabarin musulmai. Me zai kawar ma musulmi din? Shururar sahara, sharrin masu sihiri, menene, almusha'awidina, wanda suke da shu'umci. Za mu zo mu ji shi mai ma'anarsa a gaba. Wa an yaj'ala kaida a adaihim, kuma ya sanya makircin makiyan musulmi ɗin nan fi nuhurihim, akan kawunansu. Ya ce wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin, tsira da amincin Allah sabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi, da alayansa, ajma'i, da gaba ɗaya. Don haka wannan shine daras gabatarwar mu, shine darasi na ɗaya. Insha Allah ta'ala gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wannan littafin zan iya in ta jera kwanaki har sai an gama shi, saboda ina ga kaman ana buƙatar shi urgently. Haka ne? Yawwa, insha Allah. Sannan in mun gama shi, ina ga inda sarari zan gayyato wani daga cikin malamai da na sani ƙwararru gwanaye a babun maganin sihiri da lalata shi. Akwai wani malami, Malam Haruna Raƙi, yana nan a tudun wadan garin nan. Yana cikin waɗanda na aminta da na farko sun san ilimin abun, ba haye suka yi ba, sun san shi ne. Na biyu kuma na natsu da tsoron Allah shi da tarbiyyarsa, da shi da Malam Ibrahim Sufi na Unguwar Rimi. Duk wanda Allah ya bamu ɗaya daga cikinsu, in mun gama littafin nan za mu zo mu shirya wata muhadara. Muhadaran za ta ɗauki awa 1 ne da rabi, minti 30 malam zai yi lakca ne, awa 1 tambayoyi za a yi masa ya amsa. Da haka duk wanda yake da tambaya, menene alaman gane sihiri, ya ake mu'amala da kaza, ya kaza kaza, duk waɗannan sai ku tattara tambayoyinku ku fara rubuta su daga yau. Ni ban iya abun sosai ba, wannan dai littafi zan iya koyar da ku. Sai kuma na kare kaina, ni na iya kare kaina, amma ban iya yi ma wasu ba. Kun fahimci magana? Yawwa, sau na san matsalan mata, ban iya ba, kar wata ta matsa mun, ban iya ba. Na dai iya karanta littafin, na iya yin nawa da na iyalai na. Yanzu haka yana da bokiti sun kai huɗu, jarka huɗu a gidana. Saboda haka na eh, ai za a yi ma'an Fatima hannunkin yanzu zai sauka. Saboda haka zan nuna muku abin da nake so ce a ƙarshe. Insha Allah ta'ala zan gayyato malamin da yake yayi fice a babin, wanda ya fi ni, ba wai tawazi'u nake muku ba, ya fi ni ne da gaske, filinsa ne. To za mu gayyato sai ya zo sai ya yi, sai mu amfana da shi insha Allah ta'ala. In mun gama, mun kusan gama, zan kira su tun yanzu in musu bayani, in roƙe su. In mun gama mun kusa, sai in tunatar da su, sai mu arranging din rana sai a yi insha Allah. In ta kama ma za mu je hall din Sultan Bello ne mu yi, ko mu samu rana a makaranta mu yi, shikenan sai mu yi insha Allah. Na'am, amin amin. Me yake cewa man Fatima? Malama, eh.
Taimako za ka yi.
Na me?
Ka saba yi.
Na me shi?
Wannan da ka ce an ba wannan bawan Allah.
Eh.
A taimaka, malam.
Eh.
Muna da mara lafiya, malam, gashi.
Abin da ke faruwa, shi wannan yana wuce mataki na. Ni iya abin da na sani in maka wannan, in aka gane da sihiri jikin mutum, ni ban iya magane shi ba, sai dai ka je gaba. To matsala kuke da shi. Wata yar uwan mutum da ne ba sai ta liƙe, kuma komai ni zan yi ta ban uban wahala, ni ko ba zan iya ba. Kin jin da matsalar yake. To shi zan muku, na ma yi bayanin shi, na taɓa yin bayani, sai dai sake muku shi in brief, sai ku je sai ku siya, sai ku je ai muku. Yawwa, insha Allah. Malama, malami ke tambaya ta nan, ke ce ko me kike cewa?
Na ce malam, kamar dai mutum ya gane wanda yake
Ya kai ya gane, ya kai gane.
Saboda wasu alamomi, malam.
Kamar yana da wahala ko wacce da na faɗa muku cewa ne alama na gani.
Malam, to kamar kaga a ɗauke wa mutum takalmi, ya je ya duba Ya ga takalmi kuma ya ga wanda ya shigo gidan, sai aka yaudare shi da malam ma ɗaya kan ci malam. Ni ce aka yaudare ni da wata yarinya.
Aka zo aka ɗaukar miki takalmi wari ɗaya kuma ba duka ba.
Eh, sai dai ta duba, na ta duba har waje, sai da na fita malam. Na duba ban ga takalmi ba. Sai na zo da na zauna kuma bayan la'asar haka, an je an buɗe ƙofar gida, sai aka ga Takalmin.
takalmi a waje.
Eh, kuma yarinyar da ta shigo ta yaudare ni da ƙaramar yarinya wanda sai idan ta gani.
Kina tunanin turo da aka yi ta zo ta ɗauka?
Eh, gaskiya malam, idan ta gani ma yanzu ba ta so ta.
Wallahi wannan duk ba hujja ne na cewa ita bace.
Gaskiya malam.
Kin fahimta?
Kuma ba ko wanda ya shigo.
Ai ki bari, akuya ma na iya ɗaukar takalmi ki wajen ki sani ba. Ai ko babu abin sani shine kar ku mai da hankali wurin wake mun, ku mai da hankali wurin kare kanku ne, saboda in ba haka ba, inna ba'da dhanni ithm, barna zai ta shiga al'umma, saboda shi wannan wani abu ne ɓoye fake na gaibu.
Amma malam, gaskiya da na ga takalmin ban sa ba, sai na ɗaure su.
Duk baki laifi ba, duk baki laifi wannan, duk baki laifi ba, amma kar ki ɗauka wai lallai wannan ita ta yi miki shi, ba lallai ba ne, saboda za ka iya shiga kuma zaluntan wani baka san ka zalunce shi ba. Ko da ko ka san yana da ɗabi'u iri kaza, in baka kama mutum a hannu ba a shari'a baka da hujja wurin Allah. Kun fahimci magana? Saboda haka ku riƙe wannan ka'idar da na faɗa, ku dai ku mai da hankali na ɗaukan mataki. Kin ga gashin kanki in kin kitso, kake yadda ya fita, don kuna da wani ce ka sa a bola, wai yaro ma je sa a bola. Duk yadda za ku ɓatar da shi, ku tabbatar kun ɓatar da shi ba tare da fitar da shi fili ba. Ko tufafin da zufa za ki iya zufa ya taɓa jikinki, ki kiyayi wannan tufafin gaba da wani. Wasu da ta ana shigowa da Allah taimake mu da hijabi, ba mu samu da hijabi ko kala set ɗaya ne. Ni an sha shigowa gida na ai wannan sallama ya fi so biyar. Sai iyalina su kira ni, wata tsofi da Allah suna son hijabi, za su iya ba su, ce ku kuskura ku ba su. Duk in ma ba su ne a ɗinka musu su dawo su amsa, su je wurin tela su amsa ma ba a hannunmu ba, ba su ƙara dawowa. To ashe ƙarya suke yi. Kun fahimci magana? A ce hijabi kaza, kayan kin zaki kyauta da su, ki tabbatar kin kai su inda nesa da wanda kika san, ko kuma ki tabbatar mai ƙaunar ki kika ba, ki tabbatar mai ƙaunar ki kika ba. Amma sihirin da ake mutum da tufafi ko da abinci yana da matsaloli masu yawa. Allah ya tsare. Ai na san fa za a shata a littafin nan. To don haka dai
Akan wani nake tambaya ba.
To ai
Ita ce in maka tambaya don Allah malam.
Me tambayanta?
Wai me da suna jinin al'ada ne ke mata wasa. Sai in ta ji tsarki za ta gani. Anjima in ta kuma har tsawon kwanakin tana yin wanka, ta ci gaba da sallah. Ta gani to kawai ya zama na ciwo kawai da ibadan ta.
A'a, shi za ta iya gane ya zama na ciwo idan launinsa ya koma na ciwo. Matukan launin shi bai koma na ciwo ba, magana mafi inganci game da jinin al'ada, ana masa hukunci da samuwarsa da ɗankewansa ne, ba da kwanakinsa ba, saboda hadisin Ummu Atiya. Kin fahimci magana? In dai ta gan shi to da siffan shi ko da warinsa ko da kala, ita ta san abin da ta gani shi ne, ta san kuma yanayin da ta gani tana da shakkan ko ba shi ba ne. Idan tana shakka to wannan likita sai ya shiga, shi zai taimaka farko, shi zai tabbatar da cewa ko cuta ko al'ada. Abin da ya tabbatar sai shari'a ta yi aiki da shi. Ina fata kin fahimta. Amma dai in ta tabbatar shi ne, ba batun bayan kwana 16 za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Wannan ba shi ne abin da ya inganta ba. In ya zo da safe za ta tsaye da sallah, in ya ɗauke da yamma za ta yi sallah, in ya dawo gobe da safe za ta tsaida har zuwa lokacin da za ta wayi gari babu shi. Ita ce magana mafi inganci wanda Malam Uthaymeen kawo a cikin Risalatin fi Dima'i Tabi'iyyati lin Nisa. Yana nan Malam Uthaymeen ya tattake wannan matsalar. Malam Nura ya gama muku littafin? Bai gama ba.
Ya ce zai maka magana ko za a yi zai dinga yin a can.
Ya rinka yana tura muku? To a yi mana.
Ya ce zai maka magana ne shi yadda kuka yi shawara.
To ku tuna mishi mana, ku tuna mishi sai a yafi, zai fi sauƙi gaskiya. Bai kamata a ce babu ba. Darasi ne ya muku? To yana da kyamara ma a ca, ya tafi da kyamara ko? Malam Nura, mun ba da kyamara na studio. Akwai kyamara, in bidiyo zai, audio zai muku, duka za a iya samu insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai Allah ya kai mu gobe.